Wata rana shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir zai zo nan Kaduna. Sai muka fita nan mararrabar Jos don mu taro shi. Mun taro shi, mu nan mun fita da motoci kamar biyar ko shida, shi ma ya taho da motoci. Kuma ran kasuwa ne ta wannan kasuwar mararrabar Jos. To ni ina gaban mota, muka ratso tsakiyar kasuwan nan, sai wani mutum ya dube mu ya ce, "Oh, ana ji ana gani dai Izala ta zama hukuma."
Allahu Akbar.
Eh, wai shi dan me haka zai faru? Wai ana ji ana gani Izala ta zama hukuma. To ire-iren wannan tunanin, kamar yadda na buga misali, yaran nan masu tasowa 'yan bana bakwai na karatu ba su san inda aka ratso ba. Sun samu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna kamar a sa ma yaro tuwo a kwano. Yaron nan bai san yadda aka shuka dawan nan ba ko masara, bari in yi misali da masara. Bai san yadda aka shuka masarar ba, bai san yadda aka ainihin yi mata huɗa da noma da ciro da maimai, duk bai san yadda aka yi ba. Yadda aka ɓamɓare ta bayan an kawo ta gida, bai san yadda aka yi ba. Ya aka yi aka kai masarar niƙa, aka yi surfe, aka cire disa, aka je aka gyara ta, ta zama gari, aka tankaɗa garin, aka fitar da tsaki, aka ɗora tuwon ya nuna, sannan aka yi cefanen miya aka haɗa. Shi dai kawai ya ga tuwo a kwano, kawai sai dai yanki loma ya sa a baki, bai san wahalar da aka yi aka haɗa wannan tuwon ba. To haka wa'innan yaran masu tasowa suka samu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, komai yayi laushi ya wuce. Mun je wani gari nan ana ce mai Maje, muka je wa'azi da daddare. Muna zuwa wa'azin, muka fara wa'azi bayan sallar isha'i, sai wani mushiriki ya fi na? Akwai bambanci ne tsakanin mushirikin da da na yanzu? Ya shiryu? To Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Sai ya fito da fetur a galar, ya ce, "Ku fa tashi daga wa'azin nan, billahi lazi in ba ku tashi daga wa'azin nan ba zan yi tsiyar." Kamar wasa. Sai aka ci gaba da wa'azi. Da ya ɗauki fetur ɗin nan ya watsa a kan gida, inda ƙofar gidan da muke wa'azin, sai kawai ya jefa ashana, sai gobara. Gobara ta tashi, wuta ta ko'ina. Allah ya ƙara ma Malam Igu da lafiya.
Amin.
Sai zo ya ce mu, "Malam Isu, mai sauri mu bar garin nan." Na ce, "Mu bar gari?
Allahu Akbar.
Mu zo garin mutane yin wa'azi, a sa ma gidansu wuta, sannan mu gudu mu bar garin?" Ya ce, "To ya za a yi?" Na ce, "Tuɓa rigunan mu za mu yi mu aje a mota, mu je rijiya a ci gaba da ebo ruwa da mu mu kashe gobara tuku."
Allahu Akbar.
Haka kuma aka yi. Dukanmu muka cire manyan rigunanmu muka aje a mota, muka ɗauki bokitai muka ci gaba da ebo ruwa.
Ba mu kashe wannan gobara ba sai 12:30 na dare.
La ilaha illallah. Ina mutumin?
Bayan mun yi wannan, sannan bayan an kashe gobara na ce a sake haɗa sufiku.
Allahu akbar.
Aka sake haɗawa.
Sai gari ya waye.
Na ƙara yin jawabai da yin wa'azi, muka ɗauki aƙalla wata awa ɗaya muka yi wa'azi. Da muka yi dadda wa'azi, na ce mu je gidan mai gari, muka tafi gidansa. A daidai lokacin na umarci wani daga cikin waɗanda muke tare, na ce duk maganar da za mu yi da sarki a yi rikodin. Kuma aka yi rikodin, bai sani ba. Na ce ranka ya daɗe, ka ji abin da ya faru? Muna cikin wa'azi, wane ya zo ya sa ma gidan da muke wa'azin wuta? Ya ce duk yana ji. Na ce to wani mataki za ka ɗauka? Ya ce zai sa gobe a kamo shi a zo da shi Rigacikun. Ya ce to Allah ya kai mu. Duk mun yi wa'innan maganganu da shi, bai san muna rikodin ba. Bayan da muka gama, kwana ɗaya bai zo da shi ba, kwana biyu bai zo da shi ba, kwana na uku ma bai zo da shi ba. Sai na je police headquarter, na ce a bani 'yan sanda guda biyu. Sai aka bani 'yan sanda, sai na ɗauki 'yan sandan da motata, muka tafi har garin Maji don mu taho da shi mutumin. Ya ɓoye ƙarƙashin gadon matar shi, muka je muka zaƙulo shi. Wallahi sai da muka taho da shi.
Subhanallah.
Muka kawo shi wajen 'yan sanda. Aka hukunta shi. Da aka kawo shi nan, an yi abin da aka yi, amma dai a ƙarshe sai da aka biya wannan ɓannar da aka yi.
Alhamdulillah.
Na yi misali ne da wannan yaran nan matasa 'yan bana bakwai duk ba san wa'innan abubuwan ba. Bayan wannan, akwai wani guri nan, wani ƙauye da ake kira Hayin Kogi, da ni da Malam Rabi'u Ibrahim Melilo, tsohon shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya ƙara mai lafiya, da ƙanin su marigayi Abdullahi Gagare, ina nufin Sani Gargai, wasu sun san shi a nan. Muka je wa'azi kaɗai kurin muka je, ba mu zagi kowa ba, ba mu aibanta kowa ba. Muna dawowa daga wa'azin, gari ya waye, aka turo 'yan sanda aka kai mu kurkukun Ƙofar Doka da ke Zaria. Sai da muka yi sati 2. Wa'azi kaɗai muka ji. To duk wa'innan yaran 'yan bana bakwai duk ba san irin wannan gurin da aka ratso ba. Akwai wani malami ana ce mai Abdulmalik, tare muka fara wa'azi.
Na'am.
Ya shiga abubuwa daban-daban. Da can ɗan ɗariƙa ne, ya bari ya shiga Shi'a. Da ya bar Shi'a ya dawo Sunna.
Sunna.
To yashi tana nikahul mutu'a a nan Jaji.
La ilaha.
Ya za a yi a an sota? Ni na je na an sota.
Allahu akbar.
A lokacin ana nikahul mutu'a da ita. Akwai wani lokaci da a nan Tudun Wada da Rigasa 'yan Shi'a suka bullo da wata tsiya. Kawai sai su yi sallama gidanka, in sun san kai ahalin sunna ne, kana fitowa sai a kama ka da kokuwa, ba za a ƙyale ka ba sai an karya ka.
Inna lillahi.
Sai da suka karya mutum biyar. Sai na kira taro a Rimi Kwaleji, masallacin da marigayi Sheikh Umar Hassan yake limanci. Muka kira taron matasa da dattijai. Na miƙe na ce, to yau za mu zaɓi shugaban matasa ne. Aka yi ta mamaki, na ƙirƙiro wani abu sabo, za a zaɓi shugaban matasa a Izala. Sai muka zaɓi Malam Ahmad Algarƙawi, wanda yake Kinkinau, kuma an san aikin da yake yi a gurin na alkhairi. Muka zaɓe shi ya zama shugaban matasa. Bayan mun zaɓe shi mun tabbatar da haka, shikenan sai na ce ya same ni a gida. Ya same ni a gida, muka yi kus haka. Na ce ka jagoranci wasu matasa ƙarfafa aƙalla guda 10 su rufa maka baya da daddare. Duk inda kuka san gidan wani ɗan shi'a yake, ku yi sallama da shi. Kamar yadda suka karya mana mutum biyar, kuma ku karya mutum biyar daidai, ka ku ƙara.
Allahu akbar.
Wallahi haka aka yi. To duk wa'innan yaran masu zage-zagen manyan malaman nan da cin mutuncinsu duk ba san inda aka ratso ba. Banda abubuwan da aka je wajen wa'azin ƙasa a gurare, aka yi abubuwa daban-daban. Akwai wani mun tafi wa'azi samu naka nan, suka danna wani mutum, suka kafa mai kusa a ido da ƙarfi, aka kafa mai kusa har ya koma ga Allah bai gani da wannan idan. To saboda haka ire-iren wa'innan abubuwan shine ya gabata a yaƙin Badar. Saboda haka thumma amara almuslimina bima yajibu fi haqqihim, sai Allah ya umarci musulmi aka ce kai ba tsayawa za ku kuna faɗa kan ganimar yaƙi ba, a ce ta dattijai ce ko ta yara ce, fattaqullaha.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Ku ji tsoron Allah, ku daidaita abin da ke tsakaninku. Haqiqatu ma bainakum bil mawadda wa tarkun niza. Ku dawo da Allah, a dawo a ɗinke da soyayya, a bar jayayya, a daina kace na ce. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, ba fa za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani da Allah. Wala tu'minu hatta tahabu, kuma ba za ku zama masu imani ba sai in kuna son junanku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana shiryar da ku abin da in kun yi shi ba soyayya za ta ƙaru da danƙon zumunci tsakaninku. Sahabbai suka ce bala ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bainakum, ku ɗaiɗaita yawaita yin sallama a tsakaninku. Wa adi'ullaha wa rasulahu.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Wa adi'ullaha, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a, in kuntum mu'minin, in dai ku muminai ne. Muna Katsina muna karatu, akwai wata unguwa da muka je muna wa'azi, sai kawai aka turo yara cikin ana iska kuma lokacin, sai suka ɗan samu wani abu, wani bututu haka, in suka hura sai karara ya fito. Mai wa'azi na susa, mai jan baki na susa, ɗan agaji na susa, duk an fesa mana karara. Dole muka bar wa'azin.
Akwai inda muka je muna wa'azi, duk dai a cikin Katsina ɗin, ana sanyi ana iska, sai suka samu kasko suka zuba barkono a wuta.
Inna lillahi.
Aka yi ta atishawa da tari, dole aka tashi aka bar wa'azin. Akwai wata itaciya a wata unguwa a cikin Katsina da ta bushe ta ƙame da kanta, sai aka ce ai 'yan izala ne suka zo gindin itaciyar suka yi wa'azi. Tun daga wannan ranar suka hana mu ɗora sifika akan itaciya ko akan katanga in za mu je wa'azi, sai dai kawai ɗan agaji ya ɗauki sifika ya ɗora a kan shi, ya fuskanci inda ake so ya fuskanta. Ana fara jifa kawai sai a jajjefa sifikun a mota, a ɗauki mota a tafi. Duk an yi wannan. Su irin wa'innan yaran matasa 'yan bana bakwai wa'inda suke zagin magabatansu a aiki, duk ban san wannan kwarauniyar ba, sun manta da aya Alƙur'ani.